Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da dare, da fatan mun yini lafiya, muna cikin ƙoshin lafiya. Sannan ina muku barka da shan ruwa. A cikin wannan dare, in Allah ya yarda, zan nuna muku yacce ake yin trading ɗin scam project. Wanda ake nufi, abin da ake nufi da scam project yana nufin tokens wanda yake ba shi da kyau, ko kuma on-chain analysis ɗinsa bai da kyau, ko kuma devs ya riga da yayi bundles ɗin percentage mai yawa. To yanzu za mu ɗauki wannan project ɗin mu nuna a kan shi. A misali a ce shi wannan scam project ne, to ta yaya za ka gane scam project ne? Na farko, abin da za ka fara kalla, akwai abin da ake ce masa ads. Duk project ɗin da kuka ga an sa shi a ads, wato kamar tallata shi Dex Screener take yi, su team ɗin sun biya kuɗi domin a sa shi a ads, wannan yana nuna devs ya riga da yayi bundles ɗin percentage mai yawa, ko kuma me akwai fake holders mai yawa a kansa, wanda ads tana zuwa ne daga nan gurin. Za ku ga an sa ads na Dex Screener. Sannan kuma idan kuka shiga wani tokens ɗin kuna analysis, za ku ga a nan ƙasa ana kawo muku tallan tokens ɗin. Sai abu na biyu shine booster. Za ku ga booster shi yana da booster mai ƙarfi, yana da booster mai ƙarfi. Za ku iya gani an yi boosting ɗin shi daga 100 zuwa 200, 300, 400, 500. Wannan shine abu na biyu. Mun gane? Za ku ga yana da booster mai ƙarfi. Team ɗin sun kashe kuɗi kenan sosai saboda me? Su yi attracting ɗin investors su zo su sa kuɗi akan wannan project ɗin. Sai abu na uku. Abu na uku, abin da ake dubawa shine yaya yanayin bundles percentage da shi dev ɗin ya yi har ya zo ya kashe wannan maƙudan kuɗi. Sannan kuma da wani lokaci kuke wani, yes, wani percentage dev ɗin ya bundles. To abin da ake dubawa, ana duba ne a gano yanayin yacce yayi bundles. Idan kamar a misali percentage da ya yi bundles bai fi irin 35 ba, 30, 40, to duk bai ba matsala. Amma idan aka ce shi dev ɗin ya riga da ya bundles ɗin percentage wanda ya kai irin kamar 70%, 80% na tokens ɗin, to wannan scam ɗin ya riga da ya kai ƙololuwa. To amma idan kamar yacce yake sabon nan, a ce bundles ɗin da ya bai fi 30% ba ya kashe wannan kuɗin, kuma tokens ɗin yana da kyau, to fa idan mutum ya siya zai sha mamaki matuƙa, duk da scam ne. Kun gane? Sannan abu na biyu, na uku, na huɗu kai, a duk lokacin da mutum a misali ya ɗauke shi zai yi bincikensa a kai, sai ya tabbatar da tokens ɗin kamar yana sabo ne. Idan kana so ka yi trading ɗin scam project, kada ka je ka ɗauki tokens wanda ya daɗe, ya yi awowi, kuma yake da booster, yake da wannan ads ɗin. Saboda me? Idan ka je ka ɗauki wannan tokens ɗin, cikin ƙanƙanin lokaci za a iya rug pull ɗinka. Saboda me? Duk abin da dev ɗin yake nema ko kuma team ɗin suke nema sun riga da sun samu. Abin da kawai suke buƙata shine su fita daga project ɗin lokacin, tunda sun riga da sun gama siyarwa. To amma kuma idan me yana sabo, za ka gani ba lallai sun riga da sun gama siyar da wannan project ɗin ba, saboda lokacin suka biya booster suka yi menene. To a lokacin idan kai analysis ka je ka shiga, to za ka ga an je an kai wani mataki da kai wanda in dai baka yi raina riba ba, za ka ga a cikin wannan lokaci ka samu percentage mai yawa. Sai abu na huɗu da ake dubawa, dole a duk lokacin da za ka yi shi trading ɗin wannan scam project ɗin, a cikin ƙanƙanin lokaci ana za ka ga in dai suka biya ads da bond da booster sosai, za ka ga holders sun riga da sun taru cikin ƙanƙanin lokaci. Za ka ga wani project ɗin, za ka ga cikin 30 minutes za ka ga holders ɗin sun kai above, sun haura 1,000, wanda wannan yana nufin tokens ya fara tara community mai ƙarfi, wanda a cikin ƙanƙanin lokacin za ka ga. Sai kuma alamu na shida, za ka ga volume ya riga da ya fi market cap sosai, sannan liquidity kuma yana almost 25% na market cap. Kun gane? To wannan shine alamomin da ake gano scam project ɗin. Sai kuma alama ta takwas, sai ka zo nan wajen wurin da aka ce transactions. Za ka ga kuɗin da ake riga ake sawa, za ka ga mutane suna shiga da kuɗi sosai, sannan kuma me suna fita a riba. Sannan kuma shine za ka ga babu alamar wash trading kenan, saboda za ka ga investors suna ta shiga, saboda kowa menene zai yi amfani da risk management ne domin ya riga ya samu abin da ya samu a cikin project ɗin. To da ka ga wannan, sai ka kwafi.
analysis, sai ka kwafi contract address ɗin. Idan ka kwafi contract address, abin da zaka fara shigowa cikin Telegram, sai ka zo sai ka pasting ɗin shi a cikin Telegram. Idan ka zo ka yi pasting ɗin shi a cikin Telegram, sai ka yi pasting ɗin shi a cikin Telegram. Kada ku sha'afa, ku danna mana alamar liking, ku danna mana subscribing, ku yi comment, saboda ta haka ne mu za ku iya saka mana akan abubuwan da muke muku na aikace-aikacen alkhairi a wannan channels. Ku kalli wannan bidiyo daga farko har ƙarshe saboda me zai amfanar da ku matuƙa. Ku danna alamar ƙararrawa. A bidiyo da zan yi muku na gaba, zan yi muku yacce ake saita filter a Pump.fun domin samo irin wannan tokens ɗin na su scam project ɗin. To yanzu a misali, idan ka zo kai pasting ɗin shi haka, yanzu sai ya fito maka. To abin da za ka fara kalla shine ka fara yin la'akari da fake holders. Idan aka ce fake holders ɗin a misali sun kai irin kamar mutum 150, da suka kai mutum 150, sai ya zamana nan wajen percentage su suke riƙe da irin 80%. To kun ga wannan scam ɗin ya kai ƙololuwa. A duk lokacin da za ka yi trading ɗin irin wannan tokens ɗin, idan ka tashi investing, dole sai dai ka sa kuɗin da bai fi irin $5 ba ko $4, saboda ko da a ce ka yi loss ba ka damu ba. Sannan kuma mai ko yaya za ka iya fita da 1x, 2x, saboda me ba za ka ɗauki manyan kuɗi ka sa ba, kuma ba ka ɗauki lokaci a ciki ba. Idan kuma ka zo a misali sai ka ga sun yi bundles ɗin fake holders ɗin bai fi irin 30% ba, to wannan yana nufin shi dev ɗin ne ya riga da ya bundles ɗin wannan percentage ɗin mai yawa. Za ka ga kuma shi kansa dev ɗin suna siya suna buy back, yana kuma tashi. Kun gane? To a nan gurin da aka sa bundles ba haka gani a nan gurin ba. Ta yaya ake ganewa? Za ka ga majority wa'innan wallet ɗin sun riga da sun shiga ne duka a bundles, wanda mai first 20 wallet lokacin da aka yi injecting ɗin liquidity, shi dev ɗin shine ya riga ya buɗe wallet ɗin. Da ya buɗe wallet ɗin, sai ya siye wannan percentage na 30%, sai ya sa shi a nan, sai ya je ya biya kuɗin booster da ads mai ƙarfi domin me ya ɗaga project ɗin cikin ƙanƙanin lokaci. Kai kuma abin da za ka yi, kai ma idan ka ga wannan tokens ɗin yana cikin wannan market cap ɗin bai ɗauki lokaci ba, ga kuma holders ya tara, kai ma sai ka yi ƙoƙari ka yi amfani da wannan dama. Sai kuma mai wajen nan X, Twitter handle kenan, za ka duba domin ka gani. Za ka ga majority irin wannan project ɗin ana magana a kansa sosai a Twitter, saboda shi dev ɗin ya riga da ya kashe kuɗi sosai saboda me ya ɗaga project ɗin. Shi project ɗin scam project ne. Wani ma za ka iya gani sai ya kai miliyoyi, ya kai menene, ya kai menene, sannan sai ka ga daga ƙarshe majority wannan tokens ɗin in dai suka riga suka rushe, ba sa kuma tasowa. Kun gane? Na farko, bacin ka duba wannan bundles nan gurin ba shi da wani muhimmanci saboda ba za ka gani a nan gurin ba. Abin da za ka gani, za ka gani a nan gurin, ko kuma ka ga wallet mai alamar guduma. A misali, idan ka ga wallet mai alamar guduma, tana nufin shi dev shi ne bundles. Yanzu idan muka kalli wannan, za mu gani majority tokens ɗin nan devs ɗin shi ne bundles ɗin wannan percentage ɗin, in ban da wannan wallet ɗin ga ta guda ɗaya mai alamar whales, wanda whales ne mutum ɗaya ya siyi wannan tokens ɗin. Kun gane? Sannan bacin ka duba wannan, sai ka duba top holders, ka duba snipers, ka duba nan gurin, sai ka zo ba ruwanka da abin da dev ya bundle, sai ka duba market cap, volume, liquidity, fake volume da shauransu. Sai kuma nan wajen Twitter, mutum zai duba Twitter, za ka ga cikin ƙanƙanin lokaci idan ka shiga irin wannan project ɗin za ka iya gani abin ya baka mamaki. Kun gane? Kada ku sha'afa, wannan channels za ta kawo muku bidiyo na gaba akan yacce ake saita filter a Pump.fun domin samo irin wa'innan project ɗin tun daga tushe. Kun gane? Abin da nake buƙata da ku, ku danna mana alamar liking, ku danna mana alamar subscribing da shauransu. Shine ku kasance da mu cikin wannan channel ta Imran Dex Trader Hausa. Bacin ka wannan, to za ka iya zuwa nan ka gama analysis ɗinka, sai ka zo ka buɗe shi a Dex Screener domin ka zana chart ɗin. Wani za ka ga chart ɗin ma ba organic ba ne ba, to amma me kawai saboda sa masa kuɗi da suke yi. Kuma me wani za ka ga bacin scam ne, yana da narrative a kansa. Kun gane? Yana da narrative mai ƙarfi. Za ka iya gani wani narrative ɗin ƙarshe na animals ne, narrative ne na meme tokens. Idan yana da narrative na meme token, za ka ga cikin ƙanƙanin lokaci yana tafiya. To idan yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya, za ka ga cikin ƙanƙanin lokaci, saboda bana mancewa akwai.
Akwai wani tokens mai sunan shi Kimichi, Kimichi ne. Tokens ɗin sai da ya kai, ina ga, kusan 6 millions within a cikin awa ɗaya, sai da ya kai miliyan 6 tun daga. To irin wannan tokens ɗin ne sai aka yi amfani da sunan kare, sunan karen Kimichi. Kun gane? Sai tokens ɗin ya fara daga irin 100,000 market cap. Ya fara daga 100,000 market cap, sai da tokens ɗin ya je almost 6 millions da daddare, to sai reverse. To irin wannan tokens ɗin ne wanda yake na scam. Zaka ga dev ɗin ya riga ya bundles ɗin percentage irin 30% da sauransu. To amma ya riga da ya kashe kuɗi, sai kuma me akwai narrative mai ƙarfi a kansa, sannan kuma yana da marketing mai ƙarfi. To a duk lokacin da kuka ga irin wannan project ɗin, kuka ga kuma mai bashi da market cap mai yawa, to ana yin amfani da wannan dama domin a yi analysis, a gano, sai kuma me a shiga. Sai kuma bayani akan risk management. Wane hanyoyi mutum zai bi domin ya taƙaita asara akan irin wannan project ɗin? To a duk lokacin da za ka yi investing, ka tabbatar abin da mutum zai yi amfani da shi na capital shine a ce ba zai wuce irin 1%, 2% na capital ɗin shi ba. Kada mutum ya ɗauki kuɗi ya sa mai yawa, ya sa mai yawa. Mutum ya ɗauki kuɗi ya sa mai yawa, saboda idan mutum ya sa kuɗi mai yawa, to zai iya loss. Kun gane? Sannan mutum zai yi amfani da dabaru ne, techniques. Zai yi amfani da dabaru a duk lokacin da ya sa kuɗi, kamar idan ka sa $20, $5 kai ko 10, duk yacce ka samu wani X sai ka fita. Kun gane? In ka ga akwai sauran tafiya sai ka bari, sai kai taking profit, sai ka bar wani percentage a ciki. Idan kuma mutum ya ce zai ci gaba da zama, zai nuna greediness, to daga ƙarshe zai zo abin da ya samu sai ya zo ya tafi. Wannan shine ƙarshen wannan cikakken bayani da zan muku akan irin wa'innan tokens ɗin. A bidiyo na gaba zai zo akan yadda ake saita filter a Pump.fun domin samo irin wa'innan project ɗin tun daga tushe. Allah ya sa mu dace.